Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 15. Murmushi Jamil ya yi ya ce shi bai fi ƙarfin Nana ba, ita ɗin dai yake so ba kuma wasa ya kawo shi ba, shi ya sa ya yanke zuwa ya same ta. Duk sai Inna ta kasa ma magana, ta rasa mai za ta ce masa, don ta ga da gaske yake. Ga Ahmad nan da shi ma ya nace da har ta ce ya je ya samu wan mahaifin Nanan, don gani take yana ƙaunar Nana, Nana za ta ji daɗin zama da shi. Shirin da ta yi ya ba wa Jamil damar ci gaba da magana, inda ya nuna wa Inna ta sa baki wajen yi wa Nana magana don ya fahimci tsoro take ji. Inna da jikinta ya gama sanyi a bata san mai za ta ce masa ba, kawai ta ce masa za ta yi wa Nana magana, daga haka ya ce zai tafi tun da gobe su Nana za su dawo ita da Jasim. Godiya ta ƙara masa ta koma ciki. Nana ta fito ya ba ta ledar da kayan maƙulashensu da ya siya da yawa da sunan na Jasim ne, nan kuwa su biyun ya siyawa. Nana kuwa ta karɓa tana sai da safen ta koma ciki da saurinta. Nana kuwa faɗa wa Inna take tana cewa, "Inna, ajiye aikin nan kawai zan yi, ba zan iya ba, ba na son tashin hankali." Inna da jikinta ya gama sanyi da labarin da Nana duk ta kwashe ta faɗa mata, ta saki ajiyar zuciya tana, "Aikin nan da kike shi yake rufa mana asiri, ke ma kin sani. Ta ya zai ce yana son ki idan ba so yake dama ki bar aiki a gidansu ba? Da kin faɗa min tun kafin ya tafi, ai da na sake ba shi haƙuri akan ya haƙura da maganar aurenki da ya ce zai yi, gwara kawai ki auri Ahmad ɗin." Ai har Ahmad ɗin ba zan iya auren shi ba. A kansa fa matar baban Jasim ɗin ta so duka na. Ƙarya fa ya min fa da sunan ba shi da mata. Ni Inna ba zan iya da masu kuɗin nan ba, tunda har na ga alamar baban Jasim ɗin nan da gaske yake, gara na haƙura kawai da aikin, zan ce musu makaranta zan koma kawai, shi ya sa na ajiye aikin. Idan har matar Ahmad ƙawar ita matar baban Jasim ce take taya ta wannan kishin, hararo a ce ta san mijinta shi ma yana so na. Wallahi Inna matar nan za ta iya kashe ni. Tun kafin ma ta gano mijinta na so na, gwara na bar aikin kawai. Ni dai gobe idan na koma zan faɗa wa Hajiya zan ajiye aikin kawai, dama abin da ya kawo ni kenan na faɗa miki halin da ake ciki. Kin san dai ko baki auri Ahmad ba dole ki yi aure nan ko? Laifin Ahmad shine ɓoye miki yana da mata. Amma ni ban ga laifinsa ba. Yaron nan kin san ba ƙaramin so yake miki ba. Ya dage, kin ga har magana ta je wajen wan babanku. A dai yi bincike a kansa, idan ba shi da wani mummunan hali, ki yi haƙuri kawai Nana, batun ajiye aiki kuma bai taso ba. Da me za mu tara a ɗan miki siyayya, iya kuɗin da nake tarawa ba zai isa ba. Inna, akan Ahmad ɗin fa aka so duka na, ta ya zan auri Ahmad? Ni dai ba sauri nake ba Inna, duk a bar maganar su, aiki kuma zan nema a wani gidan. Yadda ta ga Nana ta kafe ya sa ta ce Allah ya sa haka shi ya fi alheri. Washe gari wajen 7 suka koma gidan Hajiya Rabi'a da Jasim don sai ta gama mata aikinta za ta faɗa mata batun ajiye aikin, don sam ba za ta iya da Jamil da matarsa ba. A ɓangaren Nimra kuwa magana take wa Jamil, "Ka canja min Jamil, don Allah akwai wani abu da nake maka ne kake min irin wannan hukuncin?" Jamil shayin hannunsa ya gama kurɓewa ya zuba wa Nimra da ke hawayen ido. Ya so tun a baya ta nuna damuwarta a kansa, ya so tun a baya ta gane illar da take masa, amma a yanzu lokaci ya riga da ya ƙure, don ya yi zurfi a son Nana, don komai yake yi ita ce a zuciyarsa. Ko a yanzu Allah Allah yake idan ya gama aikinsa ya je gidansu ya ganta ya ji daɗi. "Ni fa ba abin da kika min Nimra, aiki ne dai kawai suka sha kaina. Yau ba za ki je aikin ba ne?" "Zan je sai an jima." "Tom shi kenan, sai kin dawo kenan." Nimra da ido ta bi shi har ya fice, gani take kamar canza mata Jamil aka yi ba shi ɗin ba ne ba.
Ya daina rawar ƙafa da jiki a kanta. Jiya har bincike wayarsa ta yi kaf amma ba abin da ta gani da ke nuni da yana da budurwa ko cin amanarta yake yi. Jiya sai 11 ya dawo gidan. Kiran Hindu da ya shigo wayarta a kan binciken gidan su Nana da za ta mata ya sa ta shirya ta nufi gidan su Jamil ɗin, don daga nan za ta wuce wajen aikin. Ko da ta isa gidan su Jamil ɗin, a waje ta yi fakin ɗin motarta ta shiga ciki. Nana ta hango ta nufi fat ɗin su Jamil ɗin. Hamdala ta saki ta bi bayanta don ta san aiki za ta je ta yi a can. Za ta ji daɗin yi mata tambayoyin. Sai da Nana ta shige ɗakin Jamil ɗin sam ba ta lura da Nimra ba. Nimra kuwa na ƙoƙarin shiga ciki don ƙofar a buɗe take, ta ji muryar Jamil na "Ko za ki iya faɗa min dalilin da kike so ki ajiye aikinki?" A ɓangaren Hindu kuwa, "Mama, wallahi Ahmad ba shi da halin da za ki so Nana ta aure shi. Ba wai don yana mijina ba nake faɗa miki maganar nan. Wallahi Ahmad ba shi da aikin yi, mayaudari ne lamba ɗaya. Wallahi ni nake wa kaina komai, ƙaddara ya sa ni aurensa da rabon yara, amma idan ba haka ba ko ni ba abin da zan yi da shi. Amma kin ga Jamil nagartacce ne da kowace uwa za ta so 'yarta ta aure shi. Wallahi Jamil yana da kirki, ga su da rufin asiri, da kyauta. Idan har Nana ta aure shi ni na tabbatar miki wallahi kun warke, ke ma jin daɗinki ne a ce kamar Jamil na son Nana. Mama, da gaske nake faɗa miki, idan har Jamil ya zo miki da maganar auren Nana, wallahi Mama ina mai baki shawara ku ba shi auren Nana, don wallahi Ahmad ko gidan kansa ba shi da ita. Inna da mamaki ya gama kashe ta da yadda Hindu ta ware tana mata bayani kamar ba ita ce ta shigo da zummar rashin mutunci ba a yanzu. "Kar ki damu, Nana za ta samu daidai da ita ta aura, don ita kanta ta ce ba ta son Ahmad da Jamil ɗin, gwara ta samu talaka daidai da ita ta aura. Ko Ahmad ɗin ma ba mu san yana da aure ba, mun ɗauka saurayi ne, tunda kuma abin ya zo da haka, Nana babu wanda za ta aura a cikinsu su biyun, don ni abin da zai ɗaga min hankali wallahi ba na son shi. Allah ya ba ta miji daidai da ita. Jamil dai su take wa aiki, idan har ta amince da shi wani babban matsala ne a wajen matarsa, don idan ba mantawa na yi ba, haka dai kamar Nana ta bani labarin akan har dukanta ta so yi da ta ganta da Ahmad da ya kasance mijinki, to wancan da za ta yi hakan ina ga ta gano mijinta na son ta. Har aiki ma Nana ta so bari, don Nana ba ta taso da hayaniya ba, ni ma ban son hayaniyar, Nana ba rasa manema ta yi ba." Hindu da sauri ta riƙo hannun Inna tana, "A'a Mama, kar ki yi haka, ai ciwon 'ya mace na 'ya mace ne, wallahi kar ki yarda Jamil ya suɓuce wa Nana." "Haba Mama, baki san ki huta ita ma Nana ta huta, ai ba wanda ya dace da ita ma sama da Jamil. Mama, don Allah ki amince ta auri Jamil." "To ni dai ba ni zan zaɓa wa Nana mijin aure ba, Allah shi ya san mijin Nana, nawa addu'a ne akan Allah ya ba ta miji na gari." Hindu kuwa haka ta ci gaba da shigar da Jamil wajen Inna, don idan har Jamil ya auri Nana sai ta fi kowa farin ciki, sam ba ta taɓa kawowa wai har Jamil na son Nana ba, za ta kuwa so ganin Nanan nan. Kuɗi ta ɗauko a jakarta ta ajiye wa Inna har da ce mata za ta dawo don tana so ta yi magana da Nana. Inna dai ido ta bi ta har ta tafi ta ma rasa ta cewa, mamaki kawai take yadda ta dage take son Nana ta auri Jamil. Idan har a yadda Nana ta bata labari ne, hakan na nufin Nimra ƙawar Hindu ce, amma ta zo tana zuga ta akan a bawa Nana auren Jamil saboda kawai mugunta. Ita kam ba ma wanda Nana za ta aura a cikinsu, tunda ita ma take tilastawa Nana akan maganar Ahmad ɗin. Banda kar ta jawo wa Nana tashin hankali da ta dage wajen ganin ta auri Ahmad ɗin, ta ga ya Hindu za ta yi wannan son kai Ƙarara haka? Hindu mannewa Nimra ta yi ta ringa ɗan bugar cikinta don ta gane ko ta san Jamil na son Nana. Sai dai Nimra yabon Jamil kawai take ma, cikin alfahari ma take ce mata ta san Jamil ba zai taɓa iya kallon wata ba, ba zai taɓa mata kishiya ba. Inda ita kuwa ta saki murmushin mugunta tare da shan alwashin ganin Jamil ya auri Nanan. A yanzu dai ta nuna wa Nimra asirin da aka yi wa Ahmad ya karye. A cikin irin kuɗin da take adashenta da ta kwasa ta nuna wa Nimra akan kyautar da Ahmad ya bata kenan na ban haƙuri. Ta ƙara da, "Wallahi Ahmad dai sai yadda na yi da shi a yanzu, ke dai ki ga yawan kuɗin nan da ya bani, to da a ce na sakar masa jiki yana morata bana janye jikina daga wajensa wallahi da ya raina ni. Jiya nan dai na tausaya masa ya kwashi gara shine fa ya min wannan kyautar, to da wuya ma wallahi ya samu yadda yake so bai min kyauta ba. Ai isasshiyar mace ce miji zai kwanta da ita ya nuna jin daɗinsa wajen mata kyauta, wallahi da ina zaune ƙalau wannan Nanan za ta juyar min da kan miji." Nimra murmushin yaƙe kawai ta ringa yi, sai ta ji ta ma raina kanta a gefen Hindu. Tana sha'awar yadda Ahmad ke kyautata wa Hindu, ko wajen ba da haƙurin nan abun ba ƙaramin burge ta yake ba. Ita kuwa sai dai ta mutu Jamil ba zai taɓa ba ta haƙuri ba don sun yi faɗa. Kyauta kam rabon da ya mata shi ta manta, ba ma za ta iya tunawa ba. Haka dai suka ɗan taɓa hira kafin su rabu. Yanzu kuma ba sa wannan dogon zaman a wajen aiki, dama Hindu ke sawa su zauna ko da an tashi su yi ta hira. Ba ta saba da ta koma gida da wuri ba. Next week za su koma night duty har da Hindu. Ƙarfe 2 suka tashi, ta sauke Hindu a hanya, a madadin ta wuce gida ta hau sai ta wuce gidansu. A ɗan madaidaicin falon gidansu ta samu mahaifiyarta a zaune wacce suke cewa Mami. Sai ƙannenta biyu, mai bi mata Amal, sai autarsu Salma. Kaya ne birjik a gaban Mami tana ta ɗagawa bakinta washe. Ta ma kasa amsa gaisuwar da Nimra ta mata, sai dai Nimra ta zauna, doguwar rigar da ya ja hankalinta saboda haɗuwarsa ta ɗaga tana, "Kai, rigar nan ta yi kyau, na waye?" "Nawa ne, Anty?" Amal ta ba ta amsa, Mami kuwa ta karɓe da wai tun kafin azumin ya zo aka yo mana aiken kayan sallah. Fuska Nimra ta ɗan yamutsa tana, "Waye ya aiko da kayan?" "Sirikin arziki mana, mijin Basma. Ai mutumin nan ya yi, ina addu'a Allah ya haɗa Amal da Salma da irinsa. Mutumin nan tun da ya auri Basma cikin yi mana hidima yake, duk da ya san Basma na aiki." Nimra haɗe rai ta yi don ko ba dalili ma sai Mami ta kushe gidan aurenta da mijin aurenta, balle yanzu da mijin yayarta ya yo aike. "Cokalin nan wannan mijinki bai taɓa kawowa cikin gidan nan ba, ni ban san wane irin rowa ne da shi ba, wallahi shi yasa sam bai min ba." "Mami, ni dai tun da ina miki ai shi kenan, ba sai ya kawo ba, ko ni nan wallahi ba kasafai yake min abu ba, haka halinsa yake, ni in kina ta nanata faɗa ina jin ba daɗi gaskiya Mami, tun da dai ba abin da muka rasa, Allah ya rufa mana asiri, dole sai Jamil ya kawo wani abu?" "Zage ni Nimra, kin ji? Ki zage ni akan wannan mijin naki da bayan kyauta ma da ba shi da shi ba kirki ne da shi ba, ko ɗan kishin nan ba ki ji an ce mijin yayarki na mana irin wannan hidimar, ke ba za ki masa magana ki ce ke ma kina da gidan iyaye ba, ya kamata ya ringa kyautata musu, ai na san yana yi wa iyayensa hidima." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami, wallahi waɗannan ƙananun surutun ke hana ni zuwa, wallahi ina so na ga na zo gida amma wani zubin in na tuna in na zo haka zaki ta 'yan maganganu sai na haƙura, iyayensa fa dolensa ne ya musu.
Nawa iyayen ba dole ba ne ba ya musu, ni ce dolensu.